Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Halimatu Sadiya. Sai ku kasance da ni domin jin yanda wannan littafi mai suna Halimatu Sadiya ya ƙunsa. Halimatu Sadiya, babi na farko. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sanye take da hijabi dogo har ƙasa, ruwan bula, blue kenan. Hannunta riƙe da Ƙur'ani, da alama makaranta za ta je. Ni daidai wani gate ɗin makaranta ta shiga. Budurwar nan wacce ba za ta wuce shekara 15 ba a duniya, ta yi sallama, "Assalamu alaikum," da muryarta mai daɗin saurara. Mai gadin makarantar ya amsa mata yana, "A'a, Halimatu Sadiya, har kin ƙaraso kenan." Wanda ake kira da Halimatu Sadiya ta yi ‘yar murmushi ta ce, "Eh baba, wallahi yau ma ina ganin na makara. Har 12:30 ya gota." Ta yi maganan tana kallon agogon da ke maƙale a jikin bangon. "Ina wuni baba?" cewar Halimatu Sadiya. Mai gadi ya amsa da fara'arsa yana cewa, "Lafiya ƙalau 'yar albarka. Allah ya yi miki albarka, ya baki abin da kike nema duniya da lahira." "Amin summa amin baba, na gode," cewar Halimatu Sadiya da take ƙoƙarin shiga harabar makarantar. Duk malamin da ta haɗu da shi sai sun gaisa. Ko da ta haura sama inda ajinta yake ta nufa, da isarta ta tadda an gama shara, ana shirin zuwa masallaci domin yin sallah. Dokar makarantar, duk wani ɗalibi a makaranta zai yi sallar azahar. Ita ma ƙara haurawa ta yi don zuwa masallaci. Bayan an idar da sallah ne aka yi azkar. Sannan ɗaya daga cikin malaman ya tashi ya yi faɗakarwa kuma ya ɗauki attendance wanda suka yi sallah a makaranta. Halimatu Sa'adiya na ga tana saukowa daga stairs, wani aji direct ta nufa wanda ke kallon sama. Ina ɗaga idona na ga an sa primary 6, aji shida. Tana shiga ta bi kowa wurin zaman nashi suka yi musabaha, sannan ta kuma komawa wurinta. Ba a fi minti 5 ba wani malami ya shigo. 'Yan aji suka tashi suka gaishe sa, ya amsa da fara'a a fuskan shi. Nan ya umarce su, ku fara muraja'a kafin lokacin kari yayi. Suka fara a tare abin burgewa. Ƙarfe 2 PM daidai ya ce za su fara ƙarin Alƙur'ani. Malamin nasu sau biyu ya biya musu suka iya. Bayan ya gama shafi ɗaya ya ce duk wanda ke da hadda zai iya zuwa. Halimatu Sadiya ta fara miƙewa. Ta hau tafiyanta cikin natsuwa da kamala har ta isa inda ake bayar da hadda. Malamin ya umarce ta, "Halimatu, zauna ga wuri nan," ya faɗa cikin sanyin murya. Tunda Halimatu Sadiya ta fara karatu, aji yayi tsit kaman ba mutane saboda ƙira'arta kamar na Sudais. Sosai malamin ya yaba mata. Sannan ya ce, "Halimatu, ɗauko littafin haddanki in yi miki signing." Haka ta je ta ɗauko ya yi mata. Ta kuma wajen zaman nata don yin tilawar wasu littattafan kafin saura wanda za su ba da su gama. Ƙarfe 3 aka fita breakfast don cin abinci. Halimatu Sa'adiya na aji na ga wata matashiyar budurwa ta shigo da sallamanta, wanda ba za ta wuce sa'ar Halimatu Sa'adiya ba. Wurin Halimatu Sa'adiya ta nufa suka yi musabaha. "Halimatu Sa'adiya, don Allah ban gane ki ba." Murmushi ya bayyana a fuskar matashiyar budurwan. "Ni dai sunana Hauwa'u Usman. A nan makarantar nake kullum, ina ganin ki kina burge ni. Ban daɗe da shigowa makarantar nan ba, amma ɗabi'unki sun nuna kina da mutunci." Ta ƙarasa magana tana murmushi. Halimatu Sadiya ta yi murmushi wanda ya ƙara bayyana kyawunta. "Na gode, ni kuma sunana Halimatu Sadiya Muhammad."
Hauwa'u ta yi murmushi tace, "Ni ina ajin Malam Bashir ne, aji huɗu. Inda nake ban gane ba, sai kin dinga koya mini." Ta yi maganan cikin zolaya. Halimatu Sadiya ta ɗauko food flask ɗin abinci da ta zo da shi. "Bismillah ƙawata." Hauwa'u ta ce, "Alhamdulillah ƙawata." Halimatu Sadiya ta haɗa rai ta ce, "Kar ki manta hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce babu kyau mai da hannun kyauta baya. Don haka bai kamata ki ce min alhamdulillah ba." Hauwa'u ta ce, "Uhum, ƙawata kenan." Nan ta buɗe jollof ɗin shinkafa ne ya ji kayan ƙamshi. Ammi ta ce, "Sadiya, ki tashi ki je ki yi hadda." Ta yi maganan tana ƙoƙarin tashi. Halimatu ta ce, "To Ammi na." Ta miƙe tana cewa, "Baba Ammi, sai da safe." Ammi ta ce, "To Allah ya tashe mu lafiya. Ki yi alwala kafin ki kwanta." Halimatu ta tashi ta yi hanyar wani madaidaicin ɗaki. Ɗakin fes-fes sai ƙamshi yake yi. Katifa ce da labulaye, sai ɗan durowa a gefe ɗaya. Bayin ɗakin ta shiga ta yi alwala ta yi sallah. Sannan ta ɗauko Ƙur'ani ta fara karatunta mai daɗin sauraro. Sai ƙarfe 10 ta rufe Alƙur'anin ta hau katifarta ta kwanta. Ta yi addu'ar kwanciya bacci ta rufe idonta. Asuba ta gari Halimatu Sa'adiya. Wace ce Halimatu Sa'adiya? Halimatu Sa'adiya Muhammad sunanta, amma mutane sun fi kiranta da As-Sa'adiya Alhaji Muhammad Hassan, dan asalin Nijar ne, buzu ne, irin 'yan Agadez ɗin nan ne. Yana zuwa Najeriya ne yin business har Allah ya haɗa shi da Hauwa'u, Ammi kenan. Har suka yi aure ya dawo Kaduna da zama. A zaman su sun daɗe ba su samu haihuwa ba. Kwatsam Allah ya ba Hauwa'u ciki. Murna wurin Alhaji ba a magana. Tattali Hauwa'u take sha kamar yarinya, haka ta koma. Haka suke rayuwansu har Allah ya sauƙi Hauwa'u lafiya. Ta samu santaleliyar budurwarta. Ranar suna yarinya ta ci sunan mahaifiyar Alhaji Muhammad, wato Halimatu Sa'adiyya. Tun daga Halimatu Sa'adiyya ko ɓatan wata Hauwa'u bata sake yi ba. Halimatu Sa'adiyya fara ce sosai, da ka ganta ka ga buzuwa, ga gashi har gadon baya, masha Allah. Duk abin da mace ke so zan ce Halimatu Sa'adiyya ta samu. Wannan kenan. Ci gaban labari. Washe gari Halimatu da asuba ta tashi ta yi sallah, sannan ta ɗauko Alƙur'aninta ta fara muraji'an hadda da ta yi jiya. Sai da rana ta fito sannan ta tashi ta fito tsakar gida ta hau aikin gidan da ta saba. Tana gamawa ta koma ɗakinta. Wanka ta shiga. Bayan ta fito ne ta shirya cikin doguwar riga mai adon stone a jikinta. Simple makeup ta yi, amma ta yi kyau sosai. Tana gamawa ta fito ta tadda Ammi da Baba suna karyawa. Ita ma kicin ɗin ta nufa ta ɗebo abin karinta. Ta shiga ɗakin iyayen nata. Ta durƙusa har ƙasa. "Baba, ina kwana? An tashi lafiya?" "Lafiya lau 'yar albarka," cewar Baba. Halimatu ta ƙara cewa, "Amina, ina kwana? An tashi lafiya?" "Lafiya lau 'yar albarka. Kin tashi lafiya?" cewar Ammi. Halimatu ta ce, "Lafiya lau Amina. Allah ya yi miki albarka, ya albarkaci rayuwanki," cewar Baba da Ammi a tare. Halimatu ta amsa da, "Amin iyayena, ina alfahari da ku." Sun ji daɗin zancen 'yar tasu. Halimatu ta tashi ta koma ɗakinta don karyawa. Bayan ta gama ta fito ta wanke kayan da suka ɓata, sannan ta koma ɗakin nata. Ƙarfe 10 ta fito don ɗaura abincin rana saboda za ta je Islamiyya ƙarfe 12:30. Tana gama abincinta ta sake yin wanka ta shirya zuwa Islamiyya. Uniform ɗin da ta sa farar riga sai wando navy blue, ɗankwali fari, sai hijabinta har ƙasa shima blue, sai safan hannu da ta ƙafa baƙi. Tana fitowa ta shiga ta yi ma Ammi sallama.
Sannan ta fito don tafiya. Already ta san Baba ya fita dama. Tana isa makaranta daidai lokacin da motan su Hauwa'u suka iso. Hauwa'u na hango ta ta fara ƙwala mata kira saboda tana so su shiga a tare. Ya Abdul Fattah ne ya ce, "Haba lil sis, me yasa zaki dinga kiran ta haka?" Hauwa'u ta ce, "Haba bro, saboda ta jira ni ne mana," ta faɗa cikin shagwaɓa. Halimatu na ƙarasowa wurin motan suka gaisa da Ya Abdul Fattah. Ya Abdul Fattah ya ce, "Halimatu, kin ga ki ma ƙanwarki faɗa ta daina kiran sunan mutane anyhow." Yayi maganan yana kallon Hauwa'u da ta marairaice fuska kaman za ta yi kuka. Halimatu ta yi murmushi ta ce, "To yaya, insha Allah za ta gyara. Yau ma kuskure ta yi." Ya Abdul Fattah ya ce, "Au, shikenan, wato kuskure ta yi ko?" Halimatu ta ce, "A'a." Ya Abdul Fattah ya ce, "Good, da ya fi. Ni zan tafi, sai an tashi ko?" Hauwa'u da Halimatu suka ce, "Allah ya kai mu lafiya." Ya Abdul Fattah ya amsa da amin. Ya sa ma motan shi key ya ƙara gaba. Nan suka fara cin abinci har suka gama. Hauwa'u ta ɗauko Alƙur'anin ta tace, "Dan Allah biya min nan, ina so gobe in bada hadda." Halimatu Sadiya ta amsa ta fara koya mata har sai da ta iya. Ƙarfe 3:30 PM aka koma aji domin ci gaba da karatu. Malamin su Halimatu Sadiya ya kira rijista, sannan ya ci gaba da biya musu karatu har lokacin sallah yayi. Hauwa'u ce ta fara zuwa ajin Halimatu Sadiya. Tare suka fita don yin alwala, sannan suka dawo. A wajen sallah aka fara muraja'a. Dokar makarantar kenan, in an zo sallar la'asar, kafin lokaci ya ƙarasa sai an yi tilawa. Ana idar da sallah malamin ɗazu ya miƙe ya kira sunayen attendants wanda suka zo da wuri, suka tafi don ci gaba da karatun su. Ƙarfe 6 PM aka tashi daga makaranta. Halimatu na gani tana tafiya cikin sanyi har ta ƙaraso ƙofar fita. Ta yi ma mai gadi sallama, tana fitowa ta tadda Hauwa'u tana jiranta. Hauwa'u ta ce, "Ƙawa, ke nake jira mu tafi mu sauke ki a gida, tunda ni an zo ɗauka na." Halimatu Sadiya ta yi murmushi ta ce, "Ƙawa, ai gidanmu ba nisa ke gare shi ba, da ƙafa nake zuwa, da kin bar shi kawai, kar ku kai magariba a hanya." Ta ƙarasa maganan tana murmushi. Hauwa'u ta ce, "To shikenan ƙawa, ga yayana ki zo ku gaisa da shi, sai ki bi mu in ga gidan naku ko?" Halimatu Sadiya ta ce, "Uhum, to ba komai, mu je." Suna ƙarasowa gaban motan Hauwa'u ta ce, "Ya Abdul Fattah, ga new friend ɗina." Wanda aka kira da Ya Abdul Fattah ya juyo fuskan shi da fara'a ya ce, "To lil sis, har kin yi ƙawa kuma?" Halimatu Sadiya tana gefe tana kallon su. Sai da Hauwa'u ta ce, "Ƙawata, ga yayana." Halimatu Sadiya ta gaishe shi, ya amsa mata da murmushi, sannan ya ce, "Ya sunanki, ƙawar lil sis ɗina?" Yayi maganan cikin sanyin murya irin tasa. Halimatu ta ce, "Sunana Halimatu Sadiya Muhammad." Ya Abdul Fattah ya ce, "Wow, nice name." Halimatu Sadiya ta yi murmushi ta ce, "Thank you." Nan Ya Abdul Fattah ya ce, "Sadiya, ki shigo mu ajiye ki a gida mana." Halimatu sai da ta kalla Hauwa'u alaman ta yi haƙuri. Amma Hauwa'u ita ma ta nuna alamun sai ta shiga. Haka ta shiga ba don ranta ya so ba. Halimatu Sa'adiya na kwance har suka iso wani madaidaicin gida na rufin asiri. Halimatu ta fito ta ce, "Hauwa'u, ga inda nake rayuwa ni da iyayena. Ga can babana ne ya fito, ku gaisa da shi." Ta yi maganan tana nuna wani dattijon mutum fari sol kamar Halimatu. Hauwa'u ta ce, "To ƙawata." Halimatu Sadiya ta ce, "Bari in yi muku iso daga gare shi." Nan Halimatu ta ƙarasa wurin Baba wanda yake zaune yana kallon wanda suka sauke ɗiyarsa daga mota.
Tana ƙarasowa ta ce, "Barka da yamma, Baba." Ya amsa mata. "'Yar albarka, su waye wancan na cikin mota?" Halimatu ta yi murmushi. "Baba, wata ƙawata ce da yayanta ya zo ɗaukanta, shine ta ce tana so ta ga gidanmu kuma su gaisa da kai da Ammi." Baba ya ce, "Maraba lale, yi musu iso." Nan Halimatu ta je ta sanar da su Hauwa'u. To masu sauraro, bari mu dakata.